Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wani sojan Amurka ya bayyana cewa ba zai yaki ƙasar iyayensa kan labarin karya ba. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da saran mun daura. Wani sojan ƙasar Amurka dan asalin jihar Kano, Suleiman Isa, wanda yake aiki a rundunar sojin Amurka, ya ce ba zai yaki kasarsa ta haihuwa ba saboda yaɗa labarin karya game da yi wa Kiristoci kisan gilla a Najeriya. Isa, wadda ya shiga rundunar sojin Amurka shekaru 2 da suka gabata, yana aiki ne a rundunar California Army National Guard mai dakaru sama da 18,000. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na Facebook wadda Aminiya ta tabbatar, Isa ya mayar da martani kan jita-jitar cewa Amurka za ta ɗauki matakan yaki a kan Najeriya saboda zargin yi wa Kiristoci kisan gilla. Ya bayyana cewa ba zai taɓa amfani da makami a kan mutanensa ba. "Ba zan shiga Najeriya na kashe iyayena ba saboda karyar cewa ana kashe Kiristoci," in ji shi. Ya ce duk da yake yana Allah wadai da kashe-kashe da tashin hankali, bai kamata matsalar tsaro a Najeriya a danganta da wani addini ba. "Ba zan karyata batun kisan Kiristoci da Musulmai ba," in ji shi. Shekau, Bello Turji da Dogo Gide da sauransu ba sa kaiwa wani addini ɗaya hari. Maganganun Isa na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar ɗaukar matakan yaki akan Najeriya. Sai dai gwamnatin tarayya ta bayyana cewa matsalar tsaro a Najeriya ba ta addini ba ce, inda ta ce matsalar na shafar Musulmai da Kiristoci baki ɗaya. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.